Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa tare da wani Sadiq Abdullahi a cikin wannan tasha tamu, wato tashar Sport TV 1. Kamar yadda muka karanto muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa, yau ma mun kawo muku sababbin rahotanni labaran duniyar ƙwallon ƙafa. Amma kafin makaranto muku cikakken rahotannin, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. An gayyaci Kaftin Ahmad Musa wasan sada zumunta da Algeria. An tsare ɗan uwan Pogba kan haɗa baki a karɓi kuɗin ɗan wasan Juve. Haaland ne kan gaba a cin ƙwallaye a manyan gasar Turai. 'Yan wasan Real Madrid da aka gayyata a tawagoginsu buga wasa. Za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Sai dai kafin makaranta muku cikakken waɗannan rahotannin, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani. Mun gode, ga dai cikakken rahotannin. An tsare ɗan uwan Pogba kan haɗa baki a karɓi kuɗin ɗan wasan Juve. Ana tsare da Mathieu Pogba, ana kuma bincikensa wato da tuhumar karɓar kuɗi daga ɗan wasa wato Paul Pogba da haɗa kai da wata wato ƙungiyar masu aikata laifi. Ana kuma tsare da su da wasu mutane huɗu kan wato tursasa karɓar kuɗi, kamar yadda aka sanar da kamfanin wato dillalancin labarai na wato Reuters. Sai dai lauyan Mathieu Pogba mai suna wato Sayanine Bozo ya ce wanda yake wakilta bai aikata wani laifi ba. Mathieu Pogba mai shekaru 32 ya tabbatar cewar wato muryarsa ce a wani bidiyo a yanar gizo a watan jiya da ake yin wato alkawarin bankaɗo wasu abubuwan kunya wato kan Pogba da ake ta wato ɓoyewa. Masu shigar da ƙara a Faransa na kan bincike tun farkon watan nan bayan da Paul Pogba, tsohon ɗan ƙwallon Manchester United, ya ce yana shan barazana daga wata ƙungiyar masu aikata laifi. Tun a ranar 16 ga watan Yuni ya kai ƙorafi ga jami'an tsaro a birnin Turin da cewar ana masa barazana sai ya bayar da Euro wato 11.29. Paul, wanda ya lashe kofin duniya da tawagar Faransa a shekara ta 2018 a Rasha, ya bar Old Trafford a bana bayan da yarjejeniyarsa ta ƙare a ƙarshen kakar da ta wuce. Mathieu Pogba, wanda wato ƙwararren ɗan wasa ne, ya wakilci tawagar Guinea ya kuma taka leda a ƙungiya da yawa a Turai da suka haɗa da Kiwe da kuma Johan da kuma Crowley da kuma wato Pakistan. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku dakata ku danna mana alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. An gayyaci Kaftin Ahmed Musa wasan sada zumunta da Algeria. Kociyan tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya Jose Santo Peseiro ya gayyaci wato 'yan wasa 23 domin buga wasan sada zumunta da Algeria. Ranar Talata 27 ga watan Satumba Super Eagles za ta fafata da Algeria a Oran. Cikin 'yan ƙwallon da aka baiwa wato goron gayyata har da kaftin ɗin tawagar Ahmad Musa da mataimakinsa wato William Ekong. Ranar Litinin 19 ga watan Satumba ake sa ran 'yan wasan da aka gayyata za su ziyarci wato Constantine domin fara atisayen tunkarar mai riƙe da kofin nahiyar Afirka karo biyu a tarihi. Masu tsaron raga waɗanda aka gayyata: Francis Uzoho, Maduka Okoye da kuma wato Adele Adebayo. Masu tsaron baya: William Ekong, Kenneth Omeruo, Chidozie Azawazi, Oluwole Aina, Calvin Bassey, Zaidu Sanusi, Kevin Afegbua da kuma Leon Balogun. Masu buga tsakiya wato Wilfred Ndidi, Frank Onyeka, Alex Iwobi da kuma Richard Onyedika. Masu cin ƙwallaye: Ahmad Musa, Kelechi Iheanacho, Moses Simon, Samuel Chukwueze, Ademola Lookman, King Okechukwu, Taiwo Awoniyi, Chidi Okeke, Cyriel Dessers da kuma wato Terem Moffi. Waɗannan su ne aka gayyata domin wakiltar wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Duk dai a cikin labaran namu za kuma ku ji cewa Haaland ne kan gaba a cin ƙwallaye a manyan gasar Turai. Bayan da aka fara yin nisa a wasannin kakar bana a tarihi a nahiyar Turai, fitila ta fara haskawa 'yan wasan da ke wato takarar lashe takalmin zinare a gasar League a nahiyar Turai. Akan zaɓi duk ɗan wasan da ya zura ƙwallaye mafi yawa a ƙarshen kaka domin yi masa kyautar takalmin zinare idan an kammala wasannin. Cikin manyan gasar Turai biyar da ake kan gaba a take leda a duniya, wato Premier League, La Liga, Bundesliga da kuma Serie A da kuma Ligue 1, akan lissafa maki 2 wato ga ƙwallon da aka zura a raga. Sabon ɗan wasan Manchester City da ta ɗauko a bana, Erling Haaland, shi ne kan gaba a cin ƙwallaye a Turai mai 11 kawo yanzu. A ƙarshen mako City ta doke Wolverhampton ci 3-0, inda ɗan ƙwallon ya haɗa 11 a karawa bakwai a Premier, yana da maki 12 kenan. Tsohon ɗan ƙwallon Borussia Dortmund ya ci ƙwallo uku riƙe sau biyu da fara kakar nan, kuma shi wato kaɗai ne a manyan gasar Turai biyar da ya haura wato 10. Robert Lewandowski na fatan lashe kyautar karo na uku, sai dai yana biye da Haaland na City. Wato cikin ƙwallaye 18 da Barcelona ta zura a kakar nan, Lewandowski ne ya ci wato takwas, yana da maki 16 kenan. Neymar na Paris Saint-Germain yana da maki 16 iri ɗaya da Robert Lewandowski, inda ɗan wasan Brazil ya zura wato takwas a raga a Ligue 1. Saura da suke takara har da Kylian Mbappe na PSG da kuma Aleksandar Mitrovic na Fulham da kuma Marko Arnautovic na Bologna mai ƙwallo shida kawo yanzu. Harry Kane shi ne na biyu wato a Premier League a cin ƙwallaye mai shida a raga da tazarar biyar tsakaninsa da Haaland. Duk dai a cikin labaran namu za ku ji 'yan wasan Real Madrid da aka gayyata ƙungiyoyinsu wato domin buga wasa. A ƙarshen makon nan ba wasannin League da za a buga sakamakon lokaci ne da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta ware don buga karawa tsakanin tawagogin duniya. Irin wannan lokacin ake buga wasannin neman shiga wata wato babbar gasa wato ko kuma fafatawa sada zumunta da sauransu. Hakan ya sa tawagogi da yawa suka gayyaci 'yan ƙwallon Real Madrid domin su wakilce su ƙasashensu. Cikin 'yan wasan Real Madrid da aka gayyata sun haɗa da wato Carvajal da Asensio Spain, Courtois da Hazard Belgium, Mendy da Camavinga da kuma Tchouameni France. Sauran sun haɗa da Luka Modric Croatia, Alaba Austria, Rudiger Germany, Lunin Ukraine, Militao da wato Vinicius Jr da kuma Rodrygo Brazil, Valverde Uruguay. Jerin 'yan wasan da wato 'yan Real Madrid za su bugawa wato ƙasashensu. Spain da Switzerland Asabar 24 ga watan Satumba, Portugal da Spain Talata 27 ga watan Satumba. Carvajal da Asensio za su buga wa Sipaniya wato karawa biyu a Nations League. Belgium da Wales Alhamis 22 ga watan Satumba, Netherlands da Belgium Lahadi 25 ga watan Satumba. Belgium ta gayyaci Courtois da Hazard domin wato su yi mata wasa biyu a Nation. France da Australia Alhamis 22 ga watan Satumba, Denmark da France Lahadi 25 ga watan Satumba.
Tawagar Faransa za ta yi karawa biyu a Nations League, shi ya sa ta kira Mendy da kuma Camavinga da kuma Tchouameni. Croatia da Denmark ranar Alhamis wato 22 ga watan Satumba. Australia da Croatia Lahadi 25 ga watan Satumba. Kaftin wato Modric zai buga wa Croatia wasa biyu a Nations League. Faransa da Australia Alhamis 22 ga watan Satumba. Australia da Croatia Lahadi 25 ga watan Satumba. Australia ta gayyaci Alaba domin wato ya mata wasa biyu a Nations League. Germany da Hungary Juma'a 23 ga watan Satumba, sai Ingila da wato Germany Litinin 26 ga watan Satumba. Rudiger zai wakilci Jamus wata wasa biyu da za su yi fafata a Nations League. Scotland da Ukraine Laraba 21 ga watan Satumba. Armenia da Ukraine Asabar 24 ga watan Satumba. Ukraine da Scotland Talata 27 ga watan Satumba. Ukraine za ta buga wasan Nations League, shi yasa ta kira Lona. Brazil da Ghana Juma'a 23 ga watan Satumba. Brazil Tunisia Talata 27 ga watan Satumba. Brazil za ta buga wasan sada zumunta biyu, shi yasa ta gayyaci Militao, Vinicius Jr da kuma Rodrigo. Uruguay da Iran Juma'a 23 ga watan Satumba. Canada da kuma Uruguay Talata 27 ga watan Satumba. Uruguay ta kira Valverde domin ya yi mata wato wasa biyu na sada zumunta. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo na muka da dai a shaɓa ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu wato ta Sport TV 1 domin jin labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da ɗumi-ɗumi su. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.